Idan kai matashi ne, kana shekara 20 zuwa 30, kar ka mayar da kuɗi shine abin da fi muhimmanci a rayuwanka. In ka mayar, ba za ka yi nasara ba a rayuwa. Kuɗi ba shine nasara ba, kuɗi ba shine najah ba. Najah shine yanda ka iya yin aiki kuma ka cimma manufanka a wannan aikin. Najah shine tunani, tunaninka ya zamanto yana tafiya da kyau kuma yana riskan abubuwa da kyau, tunaninka ya zamo saƙib. Wannan shine naja. Sannan kuma ka iya shirya planning, sannan kuma ka iya achievement, ka yi nasara wajen wannan abin. Wannan shine nasara a rayuwa, ba kuɗi ba. Kuɗi waɗannan abokan rayuwa ne da sukan zo, in sun zo a tafi tare, idan ba su zo ba, ba dole sai da su ba. Nasara dai za ka iya zamowa mai nasara ko baka tara dukiya ba. A yanzu ne mutane suka mayar da aulawiyat na rayuwa shine tarin kuɗi da tarin dukiya. Idan ma baka da kuɗi, baka da dukiya, kai ba kowa bane. Hatta malanta yanzu, malami idan baya da kuɗi kenan maganansa ma ba da a kimanta ba. Maganansa ma baya da wani kalma, baya da kalma da mutane da su ji. Wallahi musamman ma za ka ga 'yan uwa, idan ka ga ana ma arama arama, sufi sufi sufi, wallahi sai ka ga an raina mutum. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malun, faman la indahu malun fa anhu an-nasu qad malu. Shine abin da wani yake faɗa. Waka ne irin na masu hikima, amma ni bana tare da shi a wannan wakan. Kawai dan karanta muku ne ku dan sha dariyan maganar da ya faɗa. Yace: yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu, wan nasu tabluqu dunahu abwabaha, wa tarahu mamqutan wa laysa bimuznibin, wa yara al adawata la yara asbabaha, hatta al kilabu idza ra'at za sarwatin hannat ilayhi wa harrakat aznabaha, wa idza ra'at yawman faqiran ahdiyan nabahat ilayhi wa khasharat anyabaha. Kun ji wai yace wai talaka yana tafiya kullum komai kaman yana kishiyantansa. Talaka idan yana tafiya kaman komai fada da shi yake yi. Yamshil fakir wa kullu shay'in didduhu wan nasu tagluqu dunahu abwabaha. Mutane suna ganin sa da su tura ƙofa, tura mun ƙofar nan, tura mun ƙofar nan. Wa tarahu mamqutan, dai ga an tsane shi, walaysa bi muznibin, bai laifin komai ba. Wa yaral adawata, yana ganin gaba da kyashi, amma la yara asbaba, bai san dalili ba. Ban ci ba, ban sha ba, ban zagi kowa ba, amma ba a so na. Yace kai hattal kilabu, hal karnuka, idza ra'at za sarwatin, in sun ga mai kuɗi, hannat ilaihi, sai su je su kwanta, wa harrakat aznaba, suna kada bindin su suna wasa. Amma wa idza ra'at yawman faqiran ariyan, in suka ga talaka kafa mai kaci ka rage, nabahat ilaihi, sai su masa haushi, wa khasharat anyabaha, su ware fiƙoƙi da su cije shi. To zamaninmu ne ya canja da haka. Kuɗi ba shine aulawiya na rayuwa ba.